Very necessary and is compulsory for each and every Muslim. Don haka muna kira ga al'ummar musulmi gaba ɗayanmu, kowa da kowa ya zabura zuwa ga tabbacin ya mallaki wannan kati da ake yi a halin yanzu a Najeriya, ta tabbacin ka zama ɗan ƙasa mai ikon jefa ƙuri'a ga wanda za ka jefa ma. Wannan yana daga cikin ayyukan jihadi da ake ce ma jihadu siyasi. Akwai jihadu ta'alimi, shine muke yi, mu yi wa'azi, mu yi tafsiri, mu yi huɗuba, mu karantar, mu ba da fatawa, duk ta'alimi ne, jihadi ne muke yi na ilmantarwa. Akwai jihadun nafsi, yaƙi na ranka, ka yaƙi ranka, kakka yi shirka, kakka yi kafirci, kakka yi zina, kakka yi liwaɗi, ka ayi da kai, kakka yi sata, kakka sha ƙwaya, kakka sha abubuwan ɓarna, ka zan musulmi salihi. Akwai jihadu saifi, jihadi na makami, shine security agent kai. Duk musulmi security in yana aiki na kare ƙasa a matsayin jihadi ne a musulunci, ba wai don yana nan ana biya ne albashi ba, a'a, jihadi ne yake yi ɓangaren addini ne. A ɓangaren hukuma yana sana'a don ya samu albashi ya tsaya da ƙawahunsa. To haka nan lecturers a university da tertiary institution da secondary schools da primary da nursery da islamiyya school da makarantun zaure da makarantun allo, duk mallamai ne suna jihadu talimi. To wannan voters registration shi ake kira jihadu siyasi. Dole na ya zama muna lalura mu yi jihadi na siyasa. Kahin wannan al'amari na demokarasi ya zo mana a Najeriya, muna da daular musulunci, muna da shari'a musulunci, muna da gwamnatin musulunci, muna da hukuma ta musulunci wadda Shehu Dan Fodiyo ya kafa, amma mulkin mallaka ya kau da ita. Sanadin haka demokuraɗiyya ta zo, kai ka tsaya, ni in tsaya, shi shi tsaya, ita ta tsaya, su su tsaya, ku ku tsaya, da ƙa'idoji waɗanda aka tsaye da ɗan takara, wanga ya kada wanga, wanga ya kada wanga. To sannan yanzu duk wanga ribidin da an kai bai da amfani sai in kana da voters card, wanda da shi za ka iya zuwa a yi checking, a yi clearing, ka shiga runwa ka daga lama wanda ka ga dama ka daga lama shi. Ya ku al'ummar musulmi Najeriya, wake da shinkafa ta? Akwai masu dibin gabas, akwai gare ku an kajiya. Saboda haka duk masu dibin gabas mu zabura mu tabbatar da mu mallaki waɗanga katuttuka, birane da ƙauyuka. Don haka ina kira ga mai alfarma sarkin musulmi ya zabura ya motsa ya shiga cikin ƙasashe, ya umarci sarakunan musulunci, masu martaba emirs da masu daraja uwayen ƙasa da hakimai da dagatai da masu ungunne, kowa ya zabura su shiga cikin talaka a matsa, maza da mata, kowa dole yi wannan rijista. In ba haka ba wallahi za a ba mu kashi ta hanyar da ba mu tsammani. Ina roƙo ga dukkan sauran jama'a, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa, manoma, makiyaya, lauyoyi, alƙalai, likitoci, limammai, masu wa'azi, na'ibai, alaramomi, mazanmu da matanmu gaba ɗaya, ina kira da babban murya, wallahi mu ta hatse mu mallaki wannan katin. Sai da shi za mu iya zaɓen Muhammadu, sai da shi za mu iya zaɓen Abubakar, sai da shi za mu iya zaɓen Aliyu, sai da shi za mu iya zaɓen duk wani wanda yake zai iya yin gaba gare mu, ya tsaya mu ne, ya tsare mutuncinmu. Don haka ina ƙara kira da babban murya, 'yan jaridu su ƙara hitowa da waɗansu shiraruwa na gwada ma jama'a muhimmancin wannan kati. Malamai a makarantu, limamai a masallatai, mu zaburar da hujjoji da dalilai masu gamsawa mu gwada mutane. 'Yan uwa musulmi, wani babban mutum, ɗan uwanmu ma'aikaci a Jos, ya turo mini bidiyo irin yadda bayin Allah 'yan uwanmu can suke kwana cikin layi domin su karɓi wannan kati. Sannan an gwada min bidiyo da bishop da fasto suke tsaya bakin gate na coci, "Show your voters card before service." Gwada mana ka yi rijistar zaɓe kahin ka shiga ka bauta ma Yesu. Wanda duk ya zo kaga haka shike sai a ce ya wuce. Wanda ya zo babu sai a ce "Go back, get out." Sun nuna muhimmancin mi? To su da adda tsari barkatai sun ka gano muhimmanci a bale mu da adda haske. Saboda haka 'yan uwa musulmi, kowa ya zabura, wallahi mu nemi wannan voters card. Ka diba in yana nan ka tabbata, in ya lalace ka tai a gyara ma, in baka yi ba ka tai ka yi, ka sa matanka su yi, ka sa 'ya'yanka su yi, ka sa 'yan uwanka su yi, Ka sa al'ummar ka su yi, kowa da kowa mu zabura mu yi. Wannan shine a kira na farko. Kira na biyu shine muna kira ga 'yan takara. Babu ruwanmu da jam'iyyar kowa, ɗan takara muka dibi, kuma shi muke kira gare ku, ku dibi ɗan takara mai inganci wanda zai iya kai mu ga nasara da wanzar da aminci, zama lahiya da ci gabanmu da ci gaban ƙasarmu da ayyukanmu da abubuwanmu na addininmu. Don haka in ya za al'ummar musulmi na Najeriya mu adda yawa he da kowa, ko ba mu adda ba? To in ya zan musulmi uku sun tsaya nan A, nan B, nan C, ƙuri'unmu za su tafi gida nawa? To su ko waɗancan in sun ka tsaya ga A guda, ƙuri'unsu ina za su? To in an ka buga bigala sun ka rinjayi A ɗinmu, sun ka rinjayi B ɗinmu, sun ka rinjayi C ɗinmu, don Allah yawan mu yayi wani unhwani? Muna kira ga masu hankali su lura. Ai ta siyasa, ai ta ribiɗi, kowa ai ta kira, ai ta busa, amma dab da jefa ƙuri'a muna kira da A da B da C a yi reconciliation, a tsaye da A don mu jefa ƙuri'a ta yi abki mu rinjaya. Ina fatan mahi yawancin ku sun gane karatun. Ya Allah, ka rinjayar da musulunci da musulmi. Allah ka sa a yi zaɓe lahiya a gama lahiya, ka ba na ƙwarai shugabancin wannan ƙasa. Allah ka sa a yi zaɓe lahiya a gama lahiya, ka ba na ƙwarai jihohin Najeriya. Allah ka sa a yi zaɓe lahiya a gama lahiya, ka ba na ƙwarai ƙananan hukumomi. Allah, duk mai nuhin hargitsi da hitina da bala'i da zub da jinai da wargaza arzuka.